Yanzu Amerika ta fito kirikiri ma ta shiga yaƙin kirikiri, da tana yi ta bayan gida, duk da kamar yadda kullum ni nake faɗi, dama Isra'ila jiha ce ta Amerika a Gabas ta Tsakiya, jiha ce daga jihohin Amerika a Gabas ta Tsakiya. To amma yanzu ta fito kirikiri ta shiga yaƙin, to ba ƙaramin fitina ba ne. To amma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan kalbul mawazin. Duk kar ku damu da abin da kuke ji a dukkan kafafen yada labarai, da labaran daɗi da ba na daɗin ba, duka ba abin mai da hankali a kansu ba ne. Propaganda shine abin da ya fi yawa a lokacin yaki. Saboda haka kai dai ka ƙara ƙoƙari da addu'a, ka ƙara taya al'umman musulmi addu'a. Ni ina yawan faɗa, ko yanzu wannan yaƙin ya karantar da duniya darasi mai girma. Kuma ko yanzu in Allah ya yarda, an Allah ya yarda, alama na cewa duniyan ƙarfi ɗaya wanda aka shige shi shekara 40 da wani abu tun daga fashewan Soviet Union ya zama ƙarfi ɗaya ne a duniya, ƙarfin America ita ce mai alhasmu wal hakam, ita ce take istibdad da duniya gaba ɗaya. To alaman ƙarshen wannan istibdadin na America, alaman ƙarshen shi ya zo. Kuma dama ba wai sai dole a sai musulmai ne za su karya shi. Allah subhanahu wa ta'ala ai cewa walau la daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, bai ce walau la daf'ullahi almuslimina bil kafirina ko a walau la daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Ko ولولا دفع الله الناس. Saboda haka in wannan wajen, wato kanun at-tadafu, kanun na yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kiyaye duniya. Allah yana kiyaye duniya ne a zauna lafiya idan akwai balance. Ban san ya, wato akwai tadafu. In wannan ya ce, wato ba ƙarfi ɗaya ba ne, akwai ƙarfi, ko da ko kuwal khairi da kuwal sharri ne, ko yaya kuwal suke, amma dai akwai tadafo, akwai wanda in ya buga akwai wanda zai rama. Ina fatan mun fahimta. To duniya ba ta tafiya sai a haka. To ga dukkan
Ina tabbatar maka daga Amurka da Ingila da Germany da Faransa sun ga an fara cutan Isra'ila sosai sosai, Iran za ta yi nasara, za su shigo yaƙin.
Za su shigo.
Allah ya sauke. Wato abu ne wanda fitina ce ta samu al'ummarmu wannan zamani, kuma wato zalunci ne kai tsaye abin da Isra'ila ta yi a Falasɗinu, abin da take a wato yammacin kogin Jordan. Wannan harin da ta kai Isra'ila kai tsaye haramtaccen hari ne a dokokin Turawan ma, kuma bai kamata a ce akwai wata ƙasa ita shafaffiya ce da mai, tana da prime minister wanda ba shi da imani, ba shi da tausayi, mutum ne wanda bai ɗau kowa ɗan adam ba, musamman idan na ƙasashen nan da ya tsana ne, kawai kowa zai iya kaiwa hari ya kashe. Bai kamata a ce haka duniya ta zama ba, amma dai yanzu inda muke kenan.
To wato hasba hazinan ala duniya asbaha sakidan Allah. To tabbas abin da ya ja mai wannan bakin cikin ya wayi gari ne cikin fushin Allah. Dan bakin ciki bai zuwa maka kawai sai da dalili. Dan akwai sanda zaka ga kawai kana jin haushi, kana jin wani kunci a ranka, amma baka san me ya faru ba. Ka san me dalili? Wani zunubi ne Allah yake kama ka da shi, sai cire maka walwala, sai cire maka farin ciki. A rana sai ka ji gaba ɗaya baka san me ke damun ka ba, sai ka ji kunci, sai ka ji damuwa. To me maganin wannan matsalar? Sai ka fara istighfari, dan ka sabi Allah ne ya jefa maka wannan kuncin. Dama ai ya faɗa cewa wa man a'rada an zikiri, sai ce me? Fa inna lahu ma'ishatan danka, sai ce me? Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya bijire wa doka na, ya bijire wa ambato na, ya bijire wa duk abin da na tsara matsayin hanyar rabo, Allah ya ce wallahi sai yayi rayuwa na kunci. Wannan kuma ita ce kuncin da kake gani. Za ga kuwa lokaci ko kana da kuɗi kana cikin kunci, ko kuma a'a ka wayi gari cikin kunci saboda baka da kuɗi. Duk yana daga cikin sababan zunubanka. Shine ya ce wanda ya wayi gari cikin bakin ciki to ya sani dama ya wayi gari ne cikin fushin Ubangiji. Fushin Ubangiji shike ja ka fada cikin bakin ciki. To sai ce wa man kanat ad-dunya aktharu hammi akthara hammihi.
Duk wanda ya zama damuwarsa duniya ne, idan ka je neman duniya, ina ka dawo duniya, shi bai da lokacin addininsa kwata-kwata. To nuzi a khawfal akhirah min qalbihi, zai ji zaka ji mutumin nan baya tsoron lahira. Wala baya tsoron lahira. Duk mutumin da duniya shine damuwansa, saboda abin da yasa baya tsoron lahira shine bai taba kawowa ma cewa zai mutu a kusa ba. Bai kawowa cewa yanzu zai mutu, bai kawowa. Saboda haka duniya ce a gabansa. Za ga lissafin da yake lissafi ne masu yawa, lissafi ne masu yawa. Wani abokina na gaya mai ce ya zo wucewa ta wani gida ko sai ga wani gida ne kankararren gida. Ya ce malam, wannan gidan da na gani a Kano ko a Abuja, wannan gidan gida ne. Ya ce kuma nakan wuce in ga alhajin. Ya ce ko a ranar na wuce ko sai na ga alhajin ya wuce a mota, a wani katuwar mota. An buɗe mai gate ya shiga. Ya ce washe gari kuma na ji labarin ya mutu. Kaga shigan nan da ya ta ƙarshe ce. So kaga ashe duk wanda duniya ta zama ita ce damuwar shi, da bai jin haushi sai in ya rasa duniya, bai jin farin ciki kwata-kwata sai in ya samu duniya. Ba wani abin da yake iya faranta man rai walau na karatun Qur'ani ko na ibada, ba sa sa shi nishadi. Ba wani abin da yake kusantar da shi ya ji cewa ya samu kwanciyar hankali sai in ya samu kuɗi. To wannan kam yakan manta da lahira. Ma'ana wannan Allah ya nesanta shi. In ka manta da lahira me ake nufi? Ka yi nisa da Allah. Allah ya kiyaye. Wa man shaka musibatan, duk wanda shi kuma musiba ta same shi ya dinga korafi, ya dinga korafi bai koma ga Allah ba, faka annama shaka Allah, to ya sani fa korafin da yake ta yi kamar yana korafin ubangijinsa ne. Dama Allah ya ce innal insana khuliqa me halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu me manu'a. Allah ya ce haka muka halicci dan adam cikin kwaɗayi da san abin duniya. Idan alheri ya same shi baka jin ɗurewa, baka jin labari. Idan bala'i kuma ya same shi kowa sai ya ji. Amma idan alheri ya same shi ba kowa ke ji ba. Me yasa? Saboda bai so kowa ya roke shi. Idan bala'i kuma ya same shi yana so kowa ya ji saboda yana so kowa ya taimake shi. Allah ya ce wannan ɗabi'a ce ta dan adam, amma Allah ya ce illal musallin, banda masallata. Su masallata na Allah ne. Da haka idan masifa ta same ka babu ma amfanin kai ta ihu, kawai ka koma gawa ga Allah. Hasali ma faɗan musibar ma na farko masoyanka hankalinsu zai tashi, na biyu maƙiyanka za su yi farin ciki. To ba ma amfanin faɗa. Kawai sai in wani ne ya ji labari ta bayan fage ya zo yana ma jaje. Ka koma ga Allah kawai, ubangijin da inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Haka wani musibar ma ko ta same ka koma ta ka bari ta sani. Saboda in ta sani ma me za ta maka? Sai ƙarin me? Sai ka ƙara sa su cikin tashin hankali. Sai ka danna abin har ka fita cikin wata matsalar ba su sani ba. Saboda su sani to za su shiga tashin hankali. To kawai ka gane cewa in matsala ta same ka Allah ake gaya mawa. Idan kana gaya wa mutane to tamkar kana kai karan Allah wajen mutane. Wa man tawada'a, duk mutumin da ya tawalo li malakin min mulukin duniya, ka je ka kankan da kai ka gaban wani sarki ko wani shugaba ko wani dan siyasa a cikin 'yan siyasan duniya, to zahaba thulatha dinihi, to 1/3 na addinin ka ya tafi, ya watse. Ka je wajen wani dan siyasa kana neman girma ko kana neman wani abin duniya, ba wai matsalar ma addini ya kai ka ba, kai matsalar ka kawai kana wannan dole ne sai ka raba da sai addinin ka 1/3 na addinin ka ya lalace. Haka ba da kowa, ba kowa ne ake zuwa wajensa ba, ko ake kulla alaka da shi ba, kuma kar ya zamana ka buɗe wa kanka ƙofa. Duk wanda inda wani dan siyasa yake kana so sai ka je wajen, duk inda wani mai kuɗi yake kana so sai ka je wajen, kana so sai ka sai wannan zai zama da dalili ne na watsewar lahiranka. An fahimci abin da kyau? Sai ce wa man la yubali min ayyil abwabi atahu rizquhu, to lam yubali Allahu min ayyi abwabi jahannama yudkhiluhu. Duk wanda bai damu da duk hanyoyin da kuɗi ke zuwa mishi ba, kawai damuwarsa ya tara, yake halak yake wa haram. Wanda mafi yawancin rayuwar da muke kenan, ba wanda yake lissafin abin da yake ci haram bai ko halal. Annabi dama ya faɗa cewa duniya za ta zo wannan matakin.
Annabi ya ce nan gaba za ka ga rayuwar da za a yi, rayuwa ce ta mutum bai damu da kuɗin da yake shiga hannun shi ba. Shi dai kawai su shigo ya biya bukatunsa, baya lissafin akwai ranar tantancewa. To wannan kam Allah ba zai damu ta kowane ƙofa da za a sa shi, ta kowace irin ƙofa da zai shiga jahannama ba. Wato in ya je lahira to sai yadda aka yi da shi. To muhimmancin ka gane kuɗi ta ina yake shigo maka. Kai sahabbai sukan bar abu 99 wanda shubuha ce, ba su tabbata haram ne ko halal ba, amma suna tunanin ko halal ne, sai su bar cik, sai su bar shi ma saboda gudun kasa ci haram. Amma mu yanzu fa lokaci ko to zaka ga cewa mafi yawa in kasuwa mutum yake bai damu da abin da yake ci halal ne ko haram ba. Zaka samu ana cin riba, harkokin riba, ko shi ne tara. Duk wani dabara da zai yi cuci mutane, damuwan shi ya tara wa? Ya tara kuɗi. Kuɗin kuma ba za su tara ba sai in Allah ya yi. Duk abin da za ka je ka yi, ka kuntata, ka ci riba, ka yi wayo, ka yi dabara, wa'innan ba za su fitar da kai ba. Arziki dai ba za ka yi ba sai in Allah ya yi. To saboda haka ya ƴan uwa mu kiyaye wa'innan ka'idoji da.